Saboda shi sa annabi ce umirna, an umarce mu anna kuma biz zawahiri, mai hukunci da zahiri, wallahu ya tawalla sarai, Allah shi ke jibinta sirrika. Da cewa a can an faɗi cewa a wasu guraren yayi, kamar a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake bashi labarin wani mutum ya iya sallah, in yazo yana sallah jama'a zuwa da ta kallon sa, sai annabi ce a wa zai iya zuwa ya je kaso wannan mutum? To an yi magana sallah yanzu, ana yabansa da sallah, kuma gashi annabi ya ce a je a kaso shi. Haka wannan in ba wato abin sai ya zama ya shiga duhu. To amma sai na baka ya Rasulullahi gani zan cika aikenka, ishe jika. Yana zuwa sai je samu mutumin nan yana sallah, sai ce to annabi kuma ya hana mu kashe mai sallah. Sai ce amma bari in koma in sake manzo Allah bayani. Yawwa, ina dawowa sai ce ya Rasulullahi na je na same shi yana sallah kuma ka ce kan mu kashe mai sallah. Sai ce to shikenan zauna, waye zai iya zuwa? Sai na marci ya Rasulullahi zan yi. Sai ta shiga, sai na yana zuwa sai samu mutumin nan yana sujjada. Sai ce to ai ko annabi ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun, mafi kusancin bawa da Allah shine lokacin da bawa ya sujjada. To yanzu na kashe shi gashi a gaban Allah ko ban koma? Sai ce to amma dai in ma ban koma ba ai kadara ji amman huwa khairun minni, wanda ya fi ni Abubakar ya koma, ni ma barin koma. To sai koma, yana koma sai ce ya Rasulullahi kaji kaji ga abin da ya faru. Annabi to waye zai iya zuwa cikin ku? Sai na ce ya Rasulullahi zani. Yace je ka. Sai na yana zuwa sai je samu mutumin nan yayi da sallah ya fita. Sai ce kash, ya ce na so a ce na same shi. Yace wallahi ba ruwa na da sallarsa, yadda annabi ya ce in cika aiki zan cika aiki kai ba wata magana. Eh, so da sai ya dawo ya ce ya Rasulullahi wallahi na je na samu yayi da sallah ya tafi. Amma da na same shi wallahi ba ruwa da sallarsa, yadda kace in naka bai. To shine to a wannan lokacin sai mun ce da an kashe wannan mutumin to shine farkon fitina da ƙarshen ta. To amma da ba a kashe shi ba to shine za a samu saɓani a cikin al'umma, shine jagoran fitina. Ila an ce wannan mutumin shine Harqusu dan Zuhair Tamimi, eh jagoran mutum Hawarijawa kenan, wanda shine yazo ya ce da manzo Allah ya Rasulullahi ka adalci. Wai annabi yayi rabo ya bawa ya bayar irin yadda Allah ya masa umarni ya bayar, amma bayan ya gama wai sai ya Rasulullahi, ba ma ce ya Rasulullahi ba, sunan manzo Allah ba gatse gatse, yace inna hadhihi la qismatun ma urida biha wajhullah, yace wannan ba na zatin Allah wannan rabon ba, wai annabi ke gayawa, wai kuma da itiqillah. Annabi ya ce masa kai fa man ya adilu illa ma adil, wa zai adalci in ni manzo Allah ban adalci ba? Sai ce khibta wa khasirta illa ma adil, kai ka tafi kai asara in ni manzon Allah ban yi adalci ba. Nan da nan Sayyidina Umar zar ta ko ya Rasulullahi imin izinin sare mawuya, sai ce a ƙyale shi. A wata ruwaya Khalid dan Walid biyo baya, ya Rasulullahi ba ni daman sare shi, ya ce ƙyale shi. Yace ai wannan da kake ganin sa wato inna lahu ashaban, a wata ruwaya ya ce inna min dhi'i haza qauman, a tsatsan wannan mutumin akwai wasu mutane wanda za su bayyana a ƙarshen zamani, ta haƙiruna salatakum ma'a salatihim, za ku wulaƙanta sallar ku idan sun sana kun suna sallah, wato wasu yamakum ma siyamihim wa ibadati ma ibadatikum, za ku wulaƙanta ibadaku in kun suna ibada. Amma wayannan mutane yamurquna min ad-dini muruqa sahmi min ramiya, za su fita daga addini irin yadda wato in aka harbi dabba wato da kibiya mai kaifi, kibiya take shiga cikin dabba ta fice ta baya, to haka za su fita daga addini. Yace annabi ke cewa da zan riske su da na karkashe su irin kisan da aka yi wa Ada da Samudawa. To wayannan su ne Khawarijawa. To annabi ya gaya wa Sayyidina Ali cewa ya masa wasiya wannan mutumin in ya haɗa shi ya kashe shi, kuma ya kashe shi. Domin da aka zo yaƙin Nahrawan, bayan an zo an yi Jamal, a Jamal ɗin nan an zo an yi Siffin, an gama Siffin sai mutanen Sayyidina Ali wasu daga ciki sai suka zo suka dinga yaƙa Sayyidina Ali kuma su ne Khawarijan da ake magana. To a cikin sai za ka samu sun koma gefe suna ta ƙoƙarin su sun ce ai barna ma aka zo aka kawo ta a cikin addini. Su wayannan ba su taɓa ganin annabi ba, wayannan kuma sabon manzon Allah ne, amma kuma suna rigima da sabon manzon Allah. Saboda haka shikenan Sayyidina Ali Allah ya da shi ya fito bayan Abdullahi bin Abbas ya zo musu wa'azi, an samu wasu wajen mutane da yawa sun raba to kamar sulusun su sun kuɓuta sun dawo bin gaskiya. Sayyidina Ali ya zo musu wa'azi. To amma daga baya dai abin bai yi ba. To ƙarshe Sayyidina Ali sai ce to aje a samu wani guri ana kiransa Harura, a nan za a je a buga wannan yaƙi. To aka je Harura aka buga yaƙi. To a gurin manzo Allah sallallahu dama ya faɗa ya gaya wa Sayyidina Ali, yace za a ga babban su dantsansa kamar nonon mace yake. Sayyidina Ali ya daga shi sama Jama'a duk suka gani. Ya ce, jama'a, kun ga shaidar annabi abin da ya faɗa? Suka ce mun gani. Ya sauke shi, ya kashe shi a gurin. Bayan ya kashe shi, sai suka ce alhamdulillah, sai na Ali, yau ka kashe mana bakin tsanya, an gama da wannan kabiyar baki ɗin ta hawarijanci. Sai ce ina, annabi ya gaya mu, ya ce da duniya zai zama saura mutum uku kaɗai, to sai an samu ɗaya a cikinsu ba hawariji. Shi yasa wannan musibar da muke ganin ta ISIS da wannan harkar Boko Haram da harkar wane ne, duk ita ce wallahi. Wannan kisa na rashin imani da suke yi da wannan abin da suke yi, duk su ne suna da awon musulunci amma suna yakan musulunci. To shi ne abin da suke wannan tun asali sabo, kuma yadda suke rashin imani a yanzu haka fa tun wancan lokacin suke yi. Akwai Khabbab dan Aratti, akwai ɗansa Abdullahi. Abdullahi bin Khabbab ɗin nan shine lokacin da ya ga su wayannan hawarijawan za a yi abubuwa sun yawa, sai fita ya garin. Da yawa sai ce to sai ɗauko matarsa tana da ciki, sai ta zo mu samu wani gari. To sai rashin dace, ashe yadda suke shiga irin dajin Sambisa da dajin wane da ake faɗa irin kasusuwa garuruwa irin namu, a can ɗin ma dazuzzukan suke shiga. Saboda haka sai ibiyo ta daji zai fita ya bagari, sai yi rashin dace sai ya haɗu su. Suka ce kai ne wa? Ishe shine Abdullahi bin Khabbab bin al-Aratti. Suka ce sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sahabin manzon Allah? Yace shi ne sahabin manzon Allah. Suka ce yawa, gaya mana abin da ka taba ji daga bakin annabi. Sai suka ce, sai ce na ji annabi sallallahu yana cewa idan duniya ta kai wani yanayi ana kashe-kashe, to fa kun Abdullahi al-maqtul wala takun Abdullahi al-qatil. Ka zamanto Abdullahi wanda aka kashe, kar ka zamanto Abdullahi wanda zai kisa. Sai ce haka kaji annabi ya faɗa? Suka ce haka. Yace haka. Suka ce haka kaji sau uku. Yace haka kaji annabi ya faɗa. Suka kwantar da shi, suka yanka shi. Matarsa tana da ciki, suka yanka cikinta a gurin. Duk rashin imanin da kake jin ana ba da labari, wai an je an sa bom, an je an sa waye, an je an tarwatsa mutane, wallahi duka asalin su ne tun farko shine hawarjanci. To haka Allah ka kiyaye mu, kai mana maganin su. To annabi ya ce da an kashe wannan mutumin, to da wannan fitina ba a yi ta ba baki ɗaya. So haka duk wannan manzo Allah duk ya ba da labari. Shi mumini wanda ya san me yake yi, ya san duk abubuwan da ake faɗa annabi ya ba da labarin zai faru. Wanda da yake karance karance yana zuwa wajen malamai yana jin ilimi, ya tabbatar da cewa abubuwan duk da suke faruwa dama manzo Allah ya ba da labari. Kai akwai abin da annabi ya faɗa a garin nan namu aka same shi. Annabi ya faɗa a cikin hadisi cewa akwai zamanin da za a zo a samu ɗa ya kashe babansa, ya kashe babarsa, ya kashe ‘yan uwansa ba tare da wani abu ba. Sai ga shi a kundila nan shekaru kaɗan da suka wuce aka yi wannan abu. Kuma da ke ga munan har yanzu shi ma ina nan a kulle, ba abin da aka yi masa. Wannan shine halin da muke ciki. Shi sa musiba ba za a fasa ta ba. Yanzu jiya muke ba da labarin an kama wani an kashe shi, an kawo shi nan Kano daga Kaduna. Yanzu wanda ya kisa an kama shi a jiya, amma kuma ƙarshe watakila haka zai zauna. Ya kashe shi a ranar Laraba da ta wuce. Ran Juma'a ubansa ya zo nan garin yana bincike, ana ta tambayi ina ɗan yake, an rasa shi. Daga baya aka same shi, an je an kashe shi, an je an kashe shi a wani wurin. To wannan fa shine halin da muka samu kan ba ciki. Wannan idan kana cewa shugabanni sun yi, an yi kaza, an yi sakaci, to wannan fa a junan mu ne talaka ake wannan abin kuma. Allah ka yi mana magani, ka gyara zukatan mu albarkacin. Kuma abin mamaki, wai a cikin azumin watan Ramadan aka yi wannan abin. Allah ya kama mana sauƙi albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin. Sadaka shi sa annabi ce umirna, an umarce mu anna kuma biz zawahiri, mai hukunci da zahiri, wallahu ya tawalla sarai, Allah shi ke jibinta sirrika. Da cewa a can an faɗi cewa a wasu guraren yayi, kamar a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake bashi labarin wani mutum ya iya sallah, in ya zo yana sallah jama'a zuwa da ta kallon sa, sai annabi ce a